Mu barkamu da warhaka. Yau mun shiga rana ta biyu da ƙaddamar da wato wannan zama na ƙasashen Afirka da zai kumshi shugabanni da kuma gwamnatoci na ƙasashen Afirka da za a yi a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar bisa ga masana'antar da Afirka. Za a jayo hankalin ƙasashen Afirka akan ci gaba da bunƙasa a game da abin da ya shahi harkan masana'antu da dai sauransu da aikace-aikace iri daban-daban waɗanda za su bunƙasa tattalin arzikin wannan nahiya tamu ta Afirka. Bugu da ƙari, a cikin wannan zama, kamar yadda muka sanar da ku, akwai maganar kasuwanci mara shinge na bai ɗaya, ZLECAf da sauransu. To muna tare da Malam Shaibu Cambiano. Malam Shaibu Cambiano, barka da warhaka.
Barka ka dai.
To gashi kana ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci wannan gabatarwa da aka yi ta hanyar masana'antar da ƙasashenmu na nahiyar Afirka da kuma irin gudunmawar da gwamnati za ta kawowa da su kan kansu masu masana'antun, 'yan kasuwa ne walau manoma ne da dai sauransu. To mi kan riƙe game da wannan sabon lumfashi da ƙasashen nahiyar Afirka ake ganin cewa kamar sun halka daga wani dogon kwanan da suke yi, kamar ire-iren waɗannan tarurruka, shin ka saba halarta su ko kuma wanga wani bakon al'amari ne mai muhimmancin gaske sosai?
Lalle na saba hadu da su. Wannan muhawara da muke yi, ana yi shi ne don mu ji kiwon kanmu mu Afirka. Domin in ka diba ko cikin gidajenmu, kayan da kike duka yawancin na ƙasashen ketaren Afirka ne. To wannan kuma bai dace. Shi yasa duka Afirka sun ke su yi baki guda a mai da karhi bisa industry. Karhin da masana'antu. Karhin da za a maida, ya kamata mu kira abin da muna buƙata. In abinci ne, mu kira abinci da muna ci. In kaya ne, mu kira kayan da za mu amfani da su. Shine industrialisation. Amma industrialisation shi kuma yana da matsala. Me yasa bai nan ga bunkasa tsakanin Afirka? Tsakanin Afirka aka ke ko kasuwanci tsakaninmu da industry bai huce kashe 12 cikin 100. In ka ɗauko alal misali kayan Niger, ka ce za ka shigo da su Burkina, ana gwada maka
kamar ba cikin ƙasar ku kake ba.
Kamar ba cikin ƙasar ku ke ba.
Na'am.
In ka shigo da su, gobe ba ka komawa. To kaga wannan bai dace ba.
Na'am.
Tunda mu duka muna cikin Afirka. Na'am. To, industrialisation shi akwai matsala, matsalolu kamar haka. Na farko, hilin da za a yi industry. Hilin da za a yi industry babu. Duk wanda ya samu wurin shi sai ya yi industry. Ya dace bai dace ba, yana yi. To ya kamata a maida su duka wuri guda.
To yaya kuka ji, Malam Cambiano, da maganar da gwamnati ta yi, wanda ta hanyar bakin ministan da ke kula da masana'antu da safarorin matasa, na cewa ranar 24 ga watan nan na Nuwamba na shekara ta 2022 za a ƙaddamar da aiki, kamar za a gwada muku aikin da gwamnati ta tanada domin gina sabuwar anguwa, wuri na musamman domin masana'antu, wanda a turanci ake ce ma sabuwar zone industrial?
Wannan mai kyau ne, shi yasa nake maka matsala guda kenan, babu hilin da aka keɓe saboda industry.
Na'am.
To, na biyu, samun kuɗi ga banki. Ba su ba mutane dama su samu kuɗi bale su yi abin da ya kamata.
Na'am.
Ana iya ake kashi 12 cikin 100 shine ana baka. Misali, kana son miliyar 1, a yi 12% shekara 5 zai Miliyon 600.
Na'am.
Ka ɗauki miliyar 1, a ce cikin shekara 5 ka maida miliyon 600, kaga wannan akwai wuya a yi shi.
A samu waɗannan kuɗi.
Ba ta yiwa haka.
Na'am.
Don ka kenan taux d'emprunt nan ya je sama. Bai kamata kuma.
Yana ɗaya daga cikin matsalolin da suka hana masana'antu bunƙasa a nahiyar Afirka.
A nan Afirka.
Na'am.
Na biyu, akwai code des investissements. Code des investissements bai zo daidai da mutane.
Kamar shi wani kundi ne da aka tanada wanda ya tsaida ka'idodi, idan mutum ya aza kamfani ko yana da wata masana'anta, ga nauyin da ya hau bisa kan shi kuma ga nauyin da ya hau bisa kan gwamnati.
Madalla.
Na'am.
Kamar in ka kawo kaya wanda za ka gina cikin kasanka, ana ke ba yi sai ka yi awon kayan.
Na'am.
In ka yi awon shi, daga baya kuma a maida maka kuɗi.
Na'am.
Wannan ba tsari ne ba.
Na'am.
Yana cikin matsaloli na industry. Bayan wannan, akwai fiscalité.
Haraji.
Haraji.
Na'am.
Akwai haraji, shi kuma ya yi yawa. A aje haraji daidai karhin mutum.
Na'am.
Wannan kuma yana kawo tikas cikin tayya.
Na'am.
Kuma mu yi kasuwanci tsakaninmu Afirka, shi kuma ya rage.
Na'am.
Babu karhi, kamar wadda na gaya maka nan, bai wuce 12% tsakaninmu.
Kashi 12 cikin 100 na ƙasashen Afirka da ke cuɗanya tsakaninsu.
Tsakaninsu.
Na'am.
Kowa na so ya maida karhi wajen shi da wajen kasan shi, da alhali kuma ana so duka Afirka ne ya yi wannan. Ya kamata a ke kamar ZLECAf in ya tashi, mu Niger muna da kasa rairai haka. Muna so mu kai shi Cap Vert. Kar a kawo muna police da gendarme da wasu dokoki wanda ke hana mu tai da shi.
Ma'anar dai ZLECAf a yi kasuwanci mara shinge.
Mara shinge.
Ka je inda kake so, lokacin da kake so, ka yi sana'arka kuma ka komo.
Ka komo.
Ko ina gida ne.
Ko ina gida ne.
Na'am.
Madalla. Ko ina gida ne.
Na'am.
Shine ya kamata. To, na ƙarshe, kaman mutum, ya kamata Nigérien da Burkinabé da wannan duka dan uwan juna ne. Mu kama juna cikin Afirka, mu bunkasa wannan industry, mu bunkasa kasuwanci.
Malam Cimbiano, har yanzu dai za ni ɗan maimaita tambayar farko da na yi ma. Shin wannan wata alama ce wadda take nuna cewa gwamnatoci da shugabannin ƙasashen Afirka da su kan kansu mutanen da ke rayuwa cikin nahiyar Afirka kamar sun falka daga wani dogon barcin da suka yi?
Sun falka daga dogon barcin da aka yi. Wannan, kaga matan nan na industry, lalle ta yi ƙoƙari tunda ta tuna ma mutane.
Na'am.
Yau duk abin da ke hana industrialisation ya yi bunkasa, an ba kowa izini ya hwaɗi domin a magantanta su.
Kenan yanzu duk waɗanga matsaloli da ka zana, gwamnati ta ɗauki alkawarin cewa ita wajenta babu matsala, nauyin da a bisa kanta za ta sauke.
To wallahi mun hwaɗi, na san dai gwamnati shi ma yana yarda.
Na'am.
Tunda lalle gwamnati ya kamata ya samu kadan, mai kar ya samu abin da yana hana wannan industrialisation.
To, yanzu, Malam Cimbiano, a ƙarshe a iya cewa wane darasi ƙasashen Afirka suka ɗauka sakamakon ɓullar cutar COVID-19? An gani da abubuwa aka liƙe iyakoki, ƙasashen Afirka da kamfanoni da dama sun ɗanɗana kuɗa su, kasancewar su ba su yin komi, kamar yanzu harkar noma da wasu kiwo da sauran kayan cimaka, ya zama na ci da kansu ma abin ya zama wahala saboda matsalar wannan cuta wadda ta gama duniya, da kuma nan kusa-kusa shekaran jiya abin da ke faruwa a tsakanin Rasha da ƙasar Ukraine, wanda shi ma an gani abu ne wanda ya gallaza ma ƙasashen Afirka sosai, duk da cewa wanda bai sani ba in aka yi zancen yaƙin Ukraine sai ce ai ba nan ne ake yi ba da dai sauransu, alhali hakan ya samo asali sakamakon rashin masana'antu waɗanda suke tsaye da kafafunsu. Shin a iya cewa daga waɗanga misalai guda biyu mayya-mayya, a iya cewa ƙasashen Afirka za su yi ma kansu ƙiyamar leli, gar irin haka ta sake faruwa a gare su?
To, lalle haka nan ne. Kasa an daɗe ana ruwa kasa na shanyewa.
Na'am.
Me ya haka? Kaga ko shekaran jiya Burkina ya hana muna, yake shi abincin shi, kimakan shi bai hito ya zo Nijar.
Na'am.
Shekarun baya Benin ya hoti yake garin shi, masaran shi, Shinkafan shi bai hito ya zo Nijar.
Nashi ne. Na'am.
Wannan zai sa mu ji kiwo, mu ma mu yi noma wanda za mu ci har mu kai ƙasashen waje.
To Malam Cambiano, a cikin siyasar gwamnati ta nuna cewa za ta hiddo da wani tsari na musamman wanda shugaban ƙasa da kanshi ne ya shiga gaba cewa cikin jihohinmu takwas da ke da kwai, kowace za a tanadar da masana'antu na musamman ingantacci na ƙwarai gangariya, wato in gujiya ake nomawa wanga jiha, to ya zamana wannan abu an muhimmantar da shi. In shinkafa ne ake nomawa Tillabéri, in haci ne ake yi Maraɗi, in Tawa riɗi ne ake, ko kuma wasu abubuwa dai da sauransu, za a shiga wannan. To a matsayin ku na ƙungiyoyin ƙwadago waɗanda su ya kamata su kare haƙƙin 'yan kasuwa da masu shigo da kayayyaki da sauransu, shin wace irin rawa za ku shigowa a taka tare da ku domin wannan maholki ya tabbata ya zama na gaskiya? Kasancewar yanzu Nijar ta zama budurwar da kowa ke sha'awa, irin waɗanga tarurruka yau zancen nan da ake ƙasa 54 na Afirka duka suna tsakiyar birnin nan na Yamai da sauransu. Shin kwana za ku ci gaba da yi a tai a barku wasu su zo su mamaye, ko kuma kaka abin yake?
To lalle gwamnati mun ji daɗi saboda yake stratégie nationale de développement rizicole, kamar shinkawa za mu nome ta, in mun noma ta kuma za mu yi ƙoƙari ya ishe mu, saboda yau shinkafa da ake noma yana kawo ton 1,072, 172 000 tonnes muke noma. In ba yi ambaliya ruwa, muna yi 172 000 tonnes. Muna kawo daga waje 423 000 tonnes. To wannan abin da sauran nan shine za mu yi ƙoƙari a samu importation zéro, kamar wadda shugaban kasa ya hodi tun na farko, ko da Isufu da Bazoum su ma sun hodi. Donc shine za a yi ƙoƙari a samu noma wanda zai ishe.
To a naku ɓangare mi kuka tanada domin ya zamana ko da ake zabura kuna sahun gaba?
To mu a shirye muka yi, mais su shugabanni sun hodi. Ministoci su ne ya kamata su aikata.
Na'am.
Duka aikata nan za su yi, su tuntubi mutane ya za a yi shi.
Na'am.
Sai mu yi shi tare, muna tare.
Kasancewar gashi nan kusa Barrage de Kandadji wuta za ta samuwa, kuma in wuta ta samu masana'antu dole za su bunƙasa, ko ku ba ku yi wasu ƙasashe za su zauwa su yi da dai sauransu, kaka ne abin yake?
A'a, mu shirye muka yi, kuma su ya kamata su sa mu cikin rawa, su iko da mutanen nan.
Na'am.
Su ce ku 'yan kasuwa masu kawo kaya daga waje, gashi muna ba ku izini ku yi wannan noma.
Na'am.
In ku yi wannan noma, shikenan.
Na'am. To madalla Malam Cambiano, mun gode.